Ranar 8 ga Fabrairun 1975 aka naɗa Alhaji Shehu Idris Sarkin Zazzau na 18 a daular Fulani. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar Talata 4 ga watan Fabrairu ne Allah ya yi wa Sarkin Zazzau Alhaji Muhammadu Aminu rasuwa a birnin London bayan shekaru 16 a kan karaga. Washe gari Laraba, gawarsa ta isa tashar jiragen sama da ke birnin Kano. Manyan hakiman Zazzau irin su Alhaji Nuhu Yahaya, wazirin Zazzau, da Alhaji Shehu Idris, ɗan madamin Zazzau ne suka jagoranci karɓar gawar. Daga nan suka yi kwamba ƙarƙashin jagorancin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da Sarkin Katsina Alhaji Usman Nagogo zuwa birnin Zaria domin jana'iza. Babban limamin Zaria Malam Muhammadu Yaro shine ya jagoranci sallar jana'izar. Shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya samu wakilcin mataimakin babban hafsa a fadar shugaban ƙasa Manjo Janar Hassan Usman Katsina. A rana irin ta yau kuma, wato 8 ga Fabrairun 1975, gwamnan jihar Arewa ta Tsakiya Birgediya Abba Kyari ya sanar da ɗan madamin Zazzau Alhaji Shehu Idris a matsayin magajinsa. Sabon sarkin mai shekaru 39 ya fito daga zuri'ar Katsinawa kuma ɗa ne ga Malam Auta, jika ga Malam Samba, Sarkin Zazzau na 10 a daular Fulani. An haifi Alhaji Shehu Idris ne a shekarar 1936, kuma ya yi karatun boko har ya samu satifiket na koyarwa daga makarantar Middle ta Zaria. Daga nan kuma ya yi ƙaramar difloma kan ƙididdigar kuɗi da kula da bitalmali a cibiyar horarwa kan harkokin mulki ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ta fannin aiki ya yi koyarwa har ya riƙe muƙamin hedimasta daga 1958 zuwa 1960. Ya zama babban akawu a sashen ayyuka na NA ta Zazzau daga 1961 zuwa 1963. Sai ya koma aikin gwamnatin jihar Arewa, inda ya zama jami'in kuɗi daga 1963 zuwa 1964. Bayan nan ne kuma Sarkin Zazzau Alhaji Muhammadu Aminu ya naɗa shi sakataren NA daga 1964 zuwa 1973. A ranar 1 ga Maris na 1973 kuma ya naɗa shi ɗan madamin Zazzau, hakimin birnin Zaria. Alhaji Shehu Idris ya mulki masarautar Zazzau tsawon shekaru 45 kafin Allah ya yi masa rasuwa ranar 20 ga Satumbar 2020. Marigayin ya kasance sarkin da ya fi kowanne daɗewa bisa karagar mulki a jerin sarakunan Fulani na Zazzau. Kuma tarihi ba zai manta da gudunmawar da ya bayar ba, musamman wurin bunƙasa ilimi, haɓaka noma da kuma samar da zaman lafiya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.